Wani rana da duhun asuba, kawuna yana hanyar Taraba State a ta wani gari kusa da Takum haka. Da duhun asuba kawai suna cikin mota, sai 'yan garkuwa da mutane kawai suka far musu. Lokaci ɗaya kawai suka buɗe musu wuta. Pa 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 da harbi, suka harbi, suka yi kan mai uwa da wabi, suka harbe kowa a cikin motar nan. Harsashi ya samu kawuna a kai, ya shiga kansa, sai ya fito ta baya. Kai tsaye dai a wannan guri mutane guda biyu suka rasa rayukansu, suka mutu at the spot. Bayan watsewan wa'innan mutane, sai kuma aka rushing waɗansu zuwa asibiti, a ciki har da kawuna. Da aka je wannan asibitin, kasancewan a wannan asibitin kayan aiki irin na kimiyya na zamani ba wai yana da yawa ba ne. So sun yi iya abin da za su iya yi, kawai suka ɗan yi bandejin wannan ciwon, sun kasa cire wannan harsashin wanda yake kan kawun nawa. Kawuna ya rasa jini da yawa sosai a jikinsa, ya kasance har ɓargon kansa yana fitowa, hanci da baki, ba inda suka iya. Bayan sallan Juma'a kawuna ya rasa rayuwansa, aka kuma binne shi a wannan gari. Wannan labari ba labari ne kawai ba, abu ne wanda ya faru da gaskiya. A cikin ɗalibai ɗina akwai wanda na kira shi, domin shi yana garin Takum, na mai magana na Taraba State. Na ce mishi shin ya san abin da ya faru a eriyansu? Sai ya ce min eh, tabbas haka ne, abin ya faru. Sai na ce mishi a cikin wa'inda aka kashe ɗin nan akwai kawuna a ciki. Ya dai mun ta'aziyya, kuma Allah ya ji ƙanshi. Wannan aji ne na koyon Turanci. So Turancinka baya yin ƙarfi idan aka ce ba za ka iya ba da labari da Turanci ba. Wani abu ne ya faru, sai aka ce to oya, yanzu ka zo ka ba da labarin abin da ya faru nan da Turanci. I had an uncle. He was on his way to Taraba State alongside Takum. It was dark in the morning. So kidnappers came from nowhere. They now opened fire in that particular vehicle. They hit my uncle with a bullet, struck his head from the front and then goes out from the back. Instantly, two people lost their lives instantly at that particular spot. They rushed the other ones to the hospital, in which my uncle is among them. So when they reached to the hospital, for the fact that their implements of technology is not that much, so they did what they could. So they now stitch the wound, that entrance of the bullet from the forehead that hitting at the backs, they just stitches. They don't have technology that they can remove that particular bullet from his head. He lost a lot of blood. So then his brain started coming out from his nose and through his mouth. After Juma'at prayer, my uncle lost his life and they buried him in that particular town, which is Takum. That's what happened. Wannan yadda za ka yi narrating wanda abin da ya faru kenan da Turanci. Idan ka amfana da wannan karatu, ka yi liking, sai mu sharing, kuma ka follow wannan page ɗin. Ni dan wa Aliyu Rilwanu. Allah ya ji kan wanda suka rasa rayuwarsu. Wannan shine zauren Mu Koyi Turanci. Na bar mu lafiya.